محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Yau za mu yi muku shiri na musamman wanda yake da take abubuwan da suka ɓoye wa mutane dangane da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Malam, barka da zuwa.
Barka.
Yawa.
Alhamdulillah.
To Allah shiga bata malam, ba tare da wani bata lokaci ba. Allah shiga bata malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا وحبيبنا أبي الزهراء أبي القاسم مصطفى محمد، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، لا سيما بضعته الشهيدة صديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سلام الله عليها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam.
Nima a matsayina ina kaddamar da ta'aziyya zuwa ga makamin nan na nabiyyar rahmati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da Imamu Ali da Hassan wa Hussein wa Zainab da dukkan 'ya'yan Sayyida Zahra salamullah alaiha, da dukkan musulmai baki ɗaya mabiya wannan shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
To Allah shiga bata malam, menene mukamin Sayyida Zahra salamullahi alaiha a cikin Alkur'ani da kuma hadisan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Bismillah. Ina ji ba da batawar lokaci ba. Ita wannan bauyan Allah, as-siddiqat tahira salamullahi alaiha, ita ce a wannan ta saurama ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin 'ya'yan da Allah ya bashi. Kuma ita ce uwar Hassan da Hussein, matan Maulana Amirul Mu'minin salamullah alai. Uwarta ita ce Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Babu shakka ita wannan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da makami a cikin littafin Allah da cikin ruwayoyin da aka rawaito a gun ma'aiki salawatullahi wa salamuhu alai. Na ji lokacin da za mu yi wannan shiri, hakikatan na duba zance akan wannan sayyidan, hakikatan ko za mu yi awa 7 ma ba za mu yi mu ba da hakin wannan wayan ba Allah ba.
Haka ne, lallai kamar yadda yake lokacin lallai ba zai iya wadatar da mu ba ƙwarai da gaske.
Ba zai yi wa. Saboda shi ba da batawan lokaci ba, ina bukatan in ja hankulan al'umma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda dan uwa Malam Abbas ya riga ya fada. Al'umma Annabi masu biye-biyen wannan shiri da masu kallon mu a wannan rana, ku sani hadafinmu a wannan shiri a yau, muna son musulmai su fahimci me ya faru bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me aka yi masayida. Kuma dukkan zancen da za mu yi, za mu yi zance ne akan abin da malumma yan uwayenmu ahli sunna suka rubuta suka ajiye muna. Ba wani zancen da za mu zo da shi nan na yan Shi'a. Abin da yan uwayenmu ahli sunna suka rubuta suka ajiye shi za mu yi zance a kai.
Haka ne.
Abin da muke buƙata yan uwa almajirai khususan shine su koma su karanta tarihi, su karanta wannan gado da aka ajiye muna. Kuma mutum kai ka aiki da hankalinka, ka san wannan Amana da Annabi ya bar ma al'umma, me aka yi da wannan amana? Shin an kiyaye wannan amana ko an fitar da wannan amana?
Haka ne.
Kuma ka ji tsoron Allah, ka gaya da mutane gaskiya.
Gaskiya, haka ne.
Kai dai kaka ce wani ya shiga wuta ko wani ya a'a, ga abin da ya wakana.
Haka ne. Kwarai da gaske.
Mutane su suna da hankali.
Haka ne.
Akan haka, littafi da za mu fara zance da shi shine abin nan Musnad Ashabil Kisa. Wannan yake Dr. Bashar Awad Ma'aruf da Dr. Muhammad Bashar Awad su suka rubuta wannan littafi. Suka a mujalladi na farko, idan muka zo shafi na 29, shafi na 29 inda ya rawaito wannan ruwaya, an Abi Laila Kindi an Ummi Salama, take cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi kana fi baitiha ala manamatin lahu tahta kisa'in khaybari, faja'at Fatima radiyallahu anha bi burmatin fiha khazira, فقال رسول الله صلى الله عليه وآله: أدعي زوجك وابنيك حسن وحسينا. فدعتهم، فبينما هم يأكلون إذ نزلت على النبي صلى الله عليه وآله: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فأخذ النبي صلى الله عليه وآله الكساء فغشاهم به، ثم قال: اللهم هؤلاء أهل بيتي وحامتي، فاذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Yake cewa isnaduhu sahih, yani isnadin wannan ruwaya ingantaccen Abi Laila ya ce an ruwaito ruwaya wurin Ummu Salma, ce a yayin da manzon Allah ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ɗakinta yake kwana akan wani makwancinsa, sai Fatima salawatullahi wa salamu alaiha ta shigo, sai ce mata ta kirawo masa mijinta da Hassan da Hussein.
Ingantacce ne, haka ne.
Yayin da ta kirawo su, sun alhali da yake sun zamna suna cin abinci, sai wannan aya ya sauko.
Na haka.
Allah ke cewa Allah na nufin me ya tafiyar da dauda ga buranku alayen Alil Bait, ya sarkaka ku kuwa sarkaka. Ta ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya doki bargo, sai rufe wayannan mutane guda hudun da shi suka zama biyar. Sai ce: Allah, wayannan su ne mutanen gidana, ka tafiyar da dauda me ga buransu. Kaga falala na saida kenan a cikin Qur'ani.
Cikin Alkur'ani,
A kanta wannan aya mai tana cikin wannan aya ya sauko a kansu: inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira.
Na'am.
Nan ba za mu zamna mu yi munakasha cewa wannan aya ya sauko kan matan Annabi ko bai sauko kansu ba.
Haka ne.
Wannan wani zance ne daban, za mu zo mu tabbatar cewa bai sauko kan matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Haka ne.
Haka kuma a cikin wannan littafi, shafi na ɗaya, afwan, mujalladi na ɗaya, shafi na 11, Sa'ad bin Abi Waqqas ya rawaito wannan ruwaya. An Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas an abihi qala: أمر معاوية بن أبي سفيان سعدا فقال: ما منعك أن تسب أبا تراب؟ Muawiya ya hori mai Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce: me ke hana ka ba za ka zagi Imam Ali ba?
Imam Ali alaihi salam. Na'am.
A nan shi ce ba zan yi ba idan na tuna wayansu lamurra. A cikin abin da ya Sa'ad yake cewa ya tuna, ya ce: walamma nazalat hazil aya, a lokacin da wannan aya ta sauko, kul ta'alau naɗu abna'ana wa abna'akum, ka ce musu ku zo mu kira mai 'ya'yanmu da 'ya'yanku, da kawunanmu da kawunanku, da mai matanmu da matanku. Sai ya ce da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi Aliyan wa Fatima wa Hasanan wa Husaina, faqala: Allahumma ha'ula'i ahli. Da wannan aya ya sauko, Allah ya hori manzon Allah ya yi mubahala, ya yi tsinuwa da mai da mushrikai da nasara. Sai manzon Allah ya kirawo Imamu Ali da Hassan da Hussein da Fatima, ya ce: Allah, wayannan su ne mutanen gidana.
Na'am. Haka ne.
Akwai ayoyi da yawa da suka sauko akan Sayyida Zahra, kamar tafsirin da muka yi zance so inna a'tainaka al-kautsar, da malumma suka yi bayanin kausar, menene kausar, suka ce yana cikin ma'anan kausar Sayyida Zahra salamullah alaiha.
Menene kausar? Kwarai.
Don muka duba sababin saukan wannan aya.
Da aka ce ma Annabi kai mai yankakken baya ne, yani in ka mutu shikenan.
Shikenan.
Sai Allah ya ce mai inna a'tainaka al-kautsar. Wani malumma ɗewa cikin malumma suka ce ma'anan kautsar ita ce sayyida, Ita ce alkhairi mai ɗimbin yawa.
Sayyida Zahra.
Akan haka Alusi ma a cikin tafsir Ruhul Ma'ani, haka Fakhr Razi, Alusi ya ce yau ka duba a ban kasa yanda sharifai mai suka mamaye ban kasa.
Kwarai da gaske.
Shi Fakhrul Razi ya ce ka duba yanda aka kashe su, amma mai gashi mai sun cika a ban kasa.
Ga su nan. Kwarai da gaske.
Wannan makamin saida kenan a taƙaice a cikin Qur'ani, ayoyi guda bin ga da muka karanto.
Takaice.
Haka muka koma Suratul Insan, yufuna bin nadhir, kansu ya sauko, Hassan da Hussein da Imam Ali, kamar yadda muka sani, da suka yi bakayya, suka ciyar da me mutane kwana 3. Allah ya saukar da wannan sura ko wannan ayoyi a kansu.
Haka ne ƙwarai.
Amma idan muka koma makamin sayyida a gun ma'aiki salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alihi, za mu samu hakika inda musulmai za su yi tadabburi akan zantuttukan da manzon Allah ya kan Sayyida Zahra, da ba za su fifita wani makhluki kuma bayan manzon Allah da Imamu Ali akan sayyida ba.
Haka ne.
Amma ma al'asaf, kamar yadda muka yi zance, musulmai annabin ma da kansa bai da wani daraja a gunsu.
Haka ne. Ballantana kuma a zo ga ‘'ya'yayensa ba.
‘'Ya'yansa.
Kwarai da gaske.
Saboda idan da za mu yi tadabburi kamar yadda Allah ya ce mu yi tadabburi a cikin Kur'ani, mu yi tadabburi a cikin me maganganun wannan aka sauka masa da Kur'ani.
Kwarai da gaske.
Kamar da muka yi zance akan makamin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wancan sati.
Manzon Allah
Amma ba tadabburi. Sai sa zaka zo ka samu mutum wa yayi karatu yana siffanta manzon Allah kamar sauran mutane.
Lallai, ya ce kawai mutum ne.
Mutum ne.
Irin kawai shi ke. Haka ne.
Akan haka babu shakka idan manzon Allah matsayin shi kenan a wurin musulmai, ina ga yarsa.
Haka ne.
Idan muka koma a cikin wannan littafi Sifatu Safwa, a mujalladi na farko, juzi'i na biyu, saboda kowane mujalladi juzi'i biyu yake da shi.
Na'am na'am.
A shafi na 6, inda ya rawaita wannan ruwaya, wa anil Maswar bin Makhrama anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi qala inna Fatimata bad'atun minni faman aghdabaha aghdabani. Yace Fatima yanki ne a cikin jikina, yanki ne a gare ni, duk wanda ya husatar da ita ya husatar da ni.
Na'am. Haka ne.
Malam, ka san wannan magana ne fa Mai girma.
Magana ce mai girman gaske. Kwarai da gaske.
Duk wanda ya husatar da Fatima ya husatar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Haka ne.
Kuma babu shakka duk wanda ya husatar da ma'aiki ya husatar da Allah.
Allah ƙwarai da gaske.
Wannan farko kenan. Haka halwa yau muka koma a cikin Mustadrak ala Sahihai na Hakimin Naisaburi.
Na'am.
Na'am, juzi'i na 4, shafi na 136.
Na'am.
Inda ya rawaito wannan ruwaya, yake cewa shi ma ya rawaito wannan ruwaya.
Na'am.
Subhanallah. Yace ana Ali ibn Husayn ana abi an Ali radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi inna Allah yaghdabu li ghadabiki wa yarda li ridaki.
Na'am.
Qala Rasulullah li Fatima inna Allah yaghdabu li ghadabiki wa yarda li ridaki. Hakika yake Fatima, Ubangijin Allah yana yadda da yaddanki, yana hushi da hushin Yani in Fatima ta yi hushi, wake hushi?
Da fushinki. Allah ya yi fushi.
Allah ya yi hushi.
Na'am.
Idan ta yadda da wani, Allah ya yadda da shi.
Wato kaga jahilcin wato mutanenmu, wato ya kai jahilci wanda ya kasance cewa wannan hadisin ma suke abun nan ɗin shi, suke inkarin shi.
Ya ce hazal hadith sahihul isnad wa lam yukhrijahu.
Na'am.
Wannan hadisi ingantaccen hadisi ne, amma Bukhari da Muslim ba Su rawai ba su fito da wannan hadisi ba.
Bayan. Na'am, na'am, na'am.
To wannan hadisi kenan a makamin Sayyida.
Na'am. Sai da haka ne.
Ka ji wani hadisi mai girma.
Na'am.
Idan ran kiyama ta yi, lokacin da mai dukkan halittu ana mai sai arsashin nan na kiyama,
Na'am.
idan Saida za ta wuce, Sayyida Zahra salamullah alaiha, mai kira zai yi kira, ya ce kowa ya sunkuya da kansa.
Salamu alaihi. Na'am. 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 Ta.
Da annabawan Allah fa duka kowa zai sunkuya da kansa.
Eh, eh. Na'am.
To na ga wanne yake ba annabi ba, sahabi ko wani wannan. Annabawan Allah da mala'iku kowa zai sunkuya da kansa.
Ta na'am.
Wa zai wuce? Sayyida salamullah alaiha.
Sai da. Na'am. Wato wannan hadisin da a cikin Mustadrak kenan.
Mustadrak yake cewa qala عن الشعبي عن أبي جحيفة عن علي عليه السلام قال سمعت النبي صلى الله عليه وآله يقول إذا كان يوم القيامة نادى مناد من وراء الحجاب يا أهل الجمع غضوا أبصاركم عن فاطمة بنت محمد حتى تمر.
Na'am. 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 Mm.
Yani kowa da kowa. Eh.
Haka ne. Wato Allah shiga bata malam, zan so kasantuwar wannan matsayi da girma da wannan daraja, musamman wannan hadisin, ko za ka faɗan mana lambashi saboda ya kasance musamman masu kallon mu.
Eh. Eh. To lamban wannan hadisi a cikin Mustadrak mujalladi na 4, lamban hadisi 1860 da bale 64 a cikin Mustadrak ala Sahihain.
Na'am. Na'am. Mm. Mhm. Na'am. Na'am. 1864 ko?
Eh.
Na'am. Na'am. Lallai wannan hadisi na
Wannan yana zuwa hadisin, ba wannan kawai ba, akwai shi yana zuwa a cikin wani masdarin kuma.
na'am, na'am. Na'am, na'am.
Haka idan muka koma cikin Tarihul Islam na Zahabi
Na'am. Na'am.
a mujalladi juzi'i na 2, juzi'i na 2 shafi na 20,
Na'am. Haka.
shi ma ya rawaito wannan ruwaya da yake cewa عن المسورة أن رسول الله صلى الله عليه وآله قال إن فاطمة إنما فاطمة بضعة مني يريبني ما رابها ويؤذيني ما آذاها، وفي فاطمة وزوجها وبنيها نزلت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Sallallahu alaihi. Mm.
Shi ma mai Zahabi ya rawaito cewa dukkan abin da mai ya bata ma Sayyida rai yana bata ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam rai.
Mm. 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 Na'am.
Kuma a cikin akan Sayyida ne da mijinta da 'ya'yanta wannan aya ya sauko inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira.
Mm. Na'am.
Wannan Zahabi kenan.
Na'am, na'am.
Haka halwa yau idan muka koma cikin Tanbihul Afham sharh Umdatul Ahkam للحافظ العالم أبي محمد عبد الغني عبد الواحد المقدسي، شرح وتعليق شيخ محمد بن صالح بن عثيمين، shi yayi ta'aliki kai.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Shi ma ya rawaito wannan ruwaya juzi'i na 1 shafi na 63, yace قال فيها النبي صلى الله عليه وآله فاطمة بضعة مني فمن أغضبها أغضبني.
Mm. Na'am. Na'am.
Fatima yanki ne a gare ni, dukkan wanne ya husatar da Fatima ya husatar da ni.
Mm. Mm. Ya fusatar da ni. Na'am.
Idan muka koma cikin Sayyidatun Nisa, Sayyidatu Nisa Ahli Aljanna Fatima Zahra salamullah alaiha, au Ithaf Sa'il bima li Fatima min al-manaqib nawa na Manawi, al'allama Muhammad Abdulrazak bin Ali bin Zainil Abidin al-Manawi, wannan bugun Darul Kutub ilmiya.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ma idan muka zo a shafi na 38, shi ma ya rawaito wannan ruwaya qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi Fatima inna Allah yarda li ridaki wa yaghdabu li ghadabiki.
Na'am. Sallallahu alaihi. Na'am.
Annabi ya ce ma Fatima Allah yana yadda da yaddanki, yana hushi da hushinki.
Mm. Yana fi da fushinki. Na'am.
Ya ce rawahu Tabarani bi isnadin hasan.
Mm. Haka ne.
Haka muka zo a cikin wannan littafi, shi ma shafi halwa yau 33. Ya rawaito wannan ruwaya an Abdullahi bin Zubair qala qala sallallahu alaihi wa alihi: innama Fatimatu bad'atun minni, yu'dhini ma adhaha wa yughdhibni ma yughdibuha. Cewa Fatima yanki ne gare ni, dukkan abin da ya husata Fatima yana husatar da ni, abin da ya tucar da ita yana tucar da ni. Ya ce rawahu Ahmad wa Tirmizi wal Hakim wa Tabarani bi asanidi sahiha. Haka halwa yau a cikin wannan littafi muka zo shafi na 43. Yake cewa an Abi Huraira marfu'an: إذا كان يوم القيامة نادى مناد من بطنان العرش: يا أيها الناس، غضوا أبصاركم حتى تجوز فاطمة إلى الجنة. إذن كيامة تاي Mai kira zai yi kira, Ya ce ya ku mutane, kowa me ya fidda idonsa.
Na'am. haka. Wato kowa ya rufe idanunsa.
Ya kauda idonsa. Kowa ya kauda idonsa har Fatima ta wuce ta shiga aljanna.
Ga wannan matsayi ko lallai ya kai matsayi.
Ya kai matsayi.
Kwarai da gaske.
Har wa yau ya rawaito a cikin ruwaya, cikin da yake ruwaya na 33, yake cewa na Aisha ta marfu'an: idza kana yawmul qiyamati nada munadi ma'shar al khala'iq ta'ti'u ru'usakum hatta tajuza Fatimatu binti Muhammad fatamurra alaiha ritatani khadrawani. Yace idan kiyama ta yi, za ce ya ku mutane, kowa ya sun ku yadda kansa har Fatima ta me ta wuce.
Ta wuce, na'am.
Yar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka a shafi na 43 yake cewa afdalu nisa'i ahlil janna, mafifitan matan aljanna.
Matan aljanna kenan, na'am.
Yace an Ibn Abbas marfu'an: afdalu nisa'i ahlil janna, mafifitan matan aljanna, Khadijat bintu Khuwailid wa Fatima binti Muhammad wa Maryam binti Imran wa Asiyat binti Muzahim. Yace rawahu Ahmad wa Tirmizi bi isnadin sahih.
Haka ne.
Anan Manawi yake cewa qala al-Hafiz bin Hajar: haza nassun صريح قاطع للنزاع في تفضيل خديجة على عائشة لا يحتمل التأويل. Yace wannan nassin da annabi yake cewa mafifitan mata a aljanna Khadija, Fatima, Maryam, Asiya, kaga ba kira sunan Aisha ba. Yace wannan nassin ya yanke hanzarin kowa da uzurin kowa cewa Khadija ta me tafi Aisha.
Kwarai da gaske.
Saboda ba kira ta cikin mai mafifitan matan aljanna ba.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Wannan a taƙaice, akwai hadisai da yawa saboda kanancin lokaci.
Haka ne, saboda ƙarancin lokaci, ƙwarai da gaske.
Haka muka zo uwa uba Bukhari. Ko a mujalladi na 3. Sahihul Bukhari, mujalladi na 3, shafi na 174.
Na'am. Mujalladi na 3 ko?
Eh.
Na'am.
Hadisi na 3,000 da 3,714. Shi ma ya rawaito wannan ruwaya. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qala: Fatimatu bad'atun minni, faman aghdabaha aghdabani. Fatima yanki ne a gare ni, duk wanne ya husatar da Fatima ya husatar da ni. Wannan Bukhari ya rawaito wannan.
Buhari kenan. Na'am.
Idan muka koma cikin wannan littafi, watan falalan saida, yani an rawaito shi tun wannan zamanin har wayo kuma ana rawaitowa, amma ban san ba me yasa ba ta dabburi.
Haka ne.
Aka koma cikin Tahzibul Kamal fi Asma'ir Rijal na wannan Mizzi, shi ma idan ka koma cikin shafi na ji mujalladi na 22, shafi na 300 Da 88. Shi ma ya rawaito wannan ruwaya, ko 89. Inda ke cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi li Fatima: inna Allah yarda li ridaki wa yaghdabu li ghadabiki. Allah me yana yadda da yaddanki, yana hushi me da hushinki.
da fushin
Wannan idan muka zo cikin wannan littafi, Manaqib wa Fadail Ali Baitin Nabi inda Ahli Sunna wal Jama'a, na wannan malamin Al-Sheikh Basim Mikdash, a shafi na 200.
To Allah shiga bata mana, za mu so ko bugu na nawa ne?
Wannan Darul Kutubul Ilmiya a na ji wannan littafi bugu na farko kenan. Bugu na farko, Darul Kutubul Ilmiya, Beirut.
Beirut kenan.
Bugu na farko. Inna shi ma ya rawaito wannan ruwaya, ya rubuta wannan ruwaya, yake cewa anil Miswari bin Makhrama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal: Fatimatu bad'atun minni, faman aghdabaha aghdabani. Akwai magana. Duk wanne husatar da Fatima ya husatar da ma'aiki. Annabi kuma ma'aiki bai sa kai dibo.
Haka ne.
Kowane hali ka husatar da Fatima, ka husatar da Annabi. To ka ji bayanin da shi malamin zai yi.
Kwarai da gaske.
Ina bukatan masu dubanmu su lura.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Yake cewa wa fil hadisi, shi ta'alikin shi yake yi. Wa fil hadisi fadilatun lissayyidati Fatima az-Zahra radiyallahu anha. A cikin wannan hadisi akwai falala da me ga sayyida, wa khasisatun khassaha Allah biha, da abin da me yake keɓance Allah ya keɓance ta da ita. Wahiya, wannan abin shine anna ighdabaha ighdabun li rasulillah, husatar da sayyida husatar da ma'aiki ne sallallahu alaihi wa alihi. Wa ighdabuhu alaihi salatu wassalam yasta'qibu iza'ahu. Husatar da ma'aiki kuwa me zai biyo bayansa? Tucar da ma'aiki. Wa man azahu faqad hukima alaihi bil azabil alim. Duk wanda ya tucar da ma'aiki kuma Allah ya masa hukunci mai azaba mai zahi. Me yake ce da ce? Wallazina yu'zuna rasulallahi lahum azabun alim. Wanda suke tutar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, mai azaba mai tsahi ya tabbata gare su.
Azaba, haka ne.
Yace a cikin wani hadisi, wa fi hadithin akhar, a wani hadisi daban, bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi anna ghadabaha radiyallahu anha yujibu ghadab Allah. Husatar da saida yana mai sababar da mai husatar da Allah subhanahu wa ta'ala.
Saida, na'am.
Wa ridaha yujibu ridahu jalla jalaluhu. Yadda da saida kuma me yana wajabtar da mai yaddan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai rawaito wannan ruwaya. فعن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله أنه قال لفاطمة رضي الله عنها: إن الله يغضب لغضبك ويرضى لرضاك.
Na'am.
Allah me yana hushi da hushinki, yana yadda da yaddanki.
Haka ne.
Yake cewa qala al-Hafiz bin Hajar al-Asqalani عند شرع حديث فاطمة بضعة مني فمن أغضبها أغضبني. Ibn al-Hajar al-Asqalani a cikin sharhin shi Fathul Bari, a lokacin da ya zo sharhin wannan hadisi, ya ce wa fil hadis, a cikin wannan hadisi, tahrimu adha man yata'azza an-nabi sallallahu alaihi wa alihi bi ta'adhihi. Ya ce a cikin wannan hadisi akwai haramcin tucar da wannan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cuta da cutar da shi. Ya ce la'anna adhan nabi sallallahu alaihi wa alihi haramun ittifaq. Cutar da ma'aiki haramun ne, wannan an ittifaki akai.
Kwarai da gaske.
Qaliluhu wa kathiruhu, komin kankantansa komin yawansa, haramun ne ka cutar da ma'aiki. Wa qad jazama bi annahu yu'dhihi ma yu'dhi Fatima. Ma'aiki ya tabbatar cewa dukkan abin da yake husatar da mai yake cutar da mai sai da yana cutar da shi. Fa kullu man waqa'a minhu fi haqqi Fatima shay'un fata'adhat bihi Fahuwa yu'dhi an-nabi sallallahu alaihi wa alihi bi shahadati hadha al-khabar as-sahih.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Yace duk wannan wani abu ya wakana akan shi, ya faru akan sa, wannan abin ya zama mai tucar da Sayyida Zahra salamullah alaiha, to ya sani ya tucar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Haka. Mm. Allahu alaihi wa
Yace da shaidan wannan ruwaya wanda take mai ingantaccen ruwaya.
Mm. Haka ne.
Malam, na son wannan samun shi cikin burgami.
Mm. Eh, ƙwarai da gaske. Lallai kai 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 kai. Lallai wa'innan hadisai malam.
Wannan to wannan bayanin wannan malamin kenan.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Idan muka zo cikin Ruhul Ma'ani
Na'am.
da yake zance a ƙarƙashin wannan aya, wa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin.
Mm. Na'am.
Yayi bayani cewa Fatima da Maryam wa yafi wani a wurin falala.
Mm. Mm. Mm.
Yayi bayani mai ɗimbin yawa, ba lokaci.
Mm.
Yake cewa wallazi amilu ilaihi,
Mm.
ni ra'ayin da me in ke tafiya a kai, anna Fatimata al-Batul afdalun nisa'il mutaqaddimat wal mutaakhirat.
Mm. Haka. Na'am.
Fatima ta fi dukkan matan da suka shude da wannan me duka su tafi su.
Mm. Mm. Da wanda ma za su zo. Na'am. Haka ne.
Me yasa? Yace min haythu innaha bid'atu rasulillahi sallallahu alaihi, saboda yanki ne me sai sa na ce maka kana tuna so dai wa ina wannan magana ba fahimci manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. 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 Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Sai sa ya za fahimci wannan bauyan Allah?
Mm. Mm. Haka ne.
Kaga wanda suka fahimci manzon Allah fa, Fatima yanki ne na to ya za ka fifita wani akan mai jikin manzon Allah, jinin manzon Allah?
Mm. Mm. Ƙwarai. Yanki ne. Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Ai ba zai yi ba. Mm. Ƙwarai da gaske.
Yayi wannan zance.
Mm.
Da ya bayani ya ce wa min huna yu'lam afdaliyatuha ala Aisha radiyallahu anha.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Yace a nan kake fahimtan cewa Fatima mai tafi Aisha.
Mm. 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 Haka ne.
Yace wasu da yawa sun yi ce la Fatima tafi Aisha, Aisha tafi Fatima, saboda annabi ya ce khuzu thuluthai dinikum anil Humaira, ko an shi ɗaya cikin uku mai a addinin ku a wurin mai Humaira, ai sai da Aisha Ummul mu'minin.
Mm. Tafi Fatima na. Mm. Uku Na'am.
Sai ya ce kada kanka ka san wannan fa dalilin ga bai da kafa.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
Saboda me yake cewa?
Mm.
Saboda kanancin lokaci.
Haka.
Ya ce idan muka tabbatar da wannan ruwaya cewa annabi ya faɗi wannan ruwaya, saboda idan muka zo za mu hukunta wannan ruwaya, annabi ba zai wannan magana ba, saboda wasu ababen da suka wakana
Na'am. Mm. Mm. Haka ne. Mm.
zai zama mai an sa annabi cikin mai tanakudi.
Mm.
Saboda shi wannan ruwaya, idan ya ce idan muka sallama wannan ruwaya, annabi ya faɗi wannan ruwaya.
Mm. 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 Mm.
Ya ce amma duk da shi
Mm.
Aisha ba ta kai Sayyida Zahra salamullah alaiha ba.
Mm.
Inna yake cewa wa hadha la yadullu ala nafi li ilmi al-mumathil li ilmiha an bid'atihi alayhi salatu wassalam, wa li ilmihi annaha la tabqa ba'dahu zamanan mu'taddin bihi yumkinu akhdhu ad-din minha fihi
Mm. Mm.
lam yaqul fiha dhalik.
Na'am.
Yace abin da yasa ma'aiki bai ce bai yi irin wannan zance a kan Saida ba, bai ce ko an shi addinin ku ko ya ce ya san Saida ba za ta rayu bayansa wani zamani mai wani yawa ba, sai sa bai yi wannan zance ba.
Mm. Na'am. Mm. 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 Eh, mai tsawo ba. Haka ne.
Ya ce walau alima, inda ma'aiki ya san haka, la rubbama qala, da zai ce khuzu kulla dinikum an Zahra.
Mm. Mm.
Bai zai ce ɗayan uku cikin, zai ce dukkan addinin ku ko an shi wurin mai Saida salamullahi alaiha.
Ƙwarai da gaske. Mm. Ɗayan uku ba. Mm. Sai da ƙwarai da gaske.
Ya ce wannan abin da ke gwada cewa Saida ta fi mai uwar mu'mina ya Aisha kenan.
Mm. Mm. Na'am.
Ya ce na bayan haka yake cewa wa kathrati gha'ilati ba'da rasulillah, yake maganan Abubakar na.
Na'am. Mm.
Ya ce idan kuma ka koma abin da ke gwada cewa Sayyida Zahra ta fi uwar mu'mina Aisha, inna annabi ke cewa inni taraktu fikum athqalain kitab Allah ta'ala wa itrati la yaftariqana hatta yarda alayya al-hawd.
Mm. Mm. Na'am.
Yace annabi ya ce na bar muku nawaya guda biyu, littafin Allah da alaye na, ba za su rabu ba hasme su hadu da ni akan mai tafkin nan na Alkausara.
Mm. Haka. Mm. Haka. Mm. Haka.
Yace Yaqumu maqama dhalika al-khabar wa ziyada.
Mm.
Yace wannan zance kawai ya fi zancen da Annabi ya ce ko ku an shi mai ɗaya uku cikin addininku a wurin Sayyida Aisha.
Mm. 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 Na'am.
Ya ce wannan hadisi ya fi wannan.
Ya fi wancan, haka ne ƙwarai da gaske.
Ya ce me yasa kuwa?
Mm.
Wa Fatima radiyallahu ta'ala anha sayyidatu tilka al'itra.
Mm.
Ya ce Sayyida Fatima ita ce shugaban wannan mai alayen Annabi salawatullahi wa salamu alaihi.
Mm. Mm. Nabi sallallahu alaihi. Na'am.
Wannan aka hada shi da Qur'ani, ka hada shi wannan yake ba hada shi da Qur'ani ba.
Mm. Mm. A ina ina ina.
Qur'ani da Allah ke cewa la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, Annabi ya ce tare suke.
Na'am. Mm.
Fatima ita ce fa shugaba na wannan me wannan mutanen alayen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Mm. Na'am. Haka.
Inda yake bayani cewa ba'da hadha kullihi alladhi yaduru fi khildi anna Fatimatan anna afdal an-nisa Fatima,
Mm.
mafificin me mata ita ce Fatima, thumma ummiha, sa'an nan uwarta, thumma Aisha.
Mm. Mata Fatima na. Mm. Sannan. Mm.
Wannan takaitaccen magana kenan da yake yi.
Na'am.
A ƙarshe yana wani magana nan ya ne kalauci wurin Imamu Sabki au Subki an hazihi mas'ala cewa Fatima da Aisha wa haifi wani.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Imamu Subki yake cewa alladhi nakhtaruhu, abin da za mu zaba, wa nadinullah ta'ala bihi,
Mm. Mm. Mm.
kana ne mai nauyi fa, wa nadinullah ta'ala bihi anna Fatima binti Muhammad afdal, Fatima ta fi dukkan mata, thumma ummiha thumma Aisha.
Mm. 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 Haka. Mm. Na'am.
Wannan maganan
Mm.
Allama Alusi kenan. Ina fatan almajirai a koma karanta wannan magana saboda kanancin lokaci.
Alusi ya yi shi ƙwarai da haka ne ƙwarai da gaske, za a samu sauran bayanai ma a cikinsu.
Bayan haka zancen da za mu yi shine za mu yi zance a cikin Jawahir al-Ma'ani wal Bulughul Amani min faidi Sidi Abul Abbas At-Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, na Maulana Sheikh Ahmad Tijjani.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Tijjani. Na'am Allah. Mm. Mm. Tijjani, na'am.
Sheikh Ahmad Tijjani a cikin maganganunsu, idan muka hada maganganunsa duka za mu kai ga wannan sakamako cewa yana ga Sayyida Zahra salamullah alaiha a aqidansa ma'asumiya ce,
Na'am. Mm. Na'am, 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 na'am.
bal ismanta ma ba ƙaramin isma ba ne, saboda mun san isma yana da daraja daraja, mataki mataki ne.
Mm. Mm. Na'am, mataki mataki ne. Haka ne ƙwarai.
Idan muka koma cikin Jawahirul Ma'ani a wannan bugu na Darul Kutubil Ilmiya, ضبطه وصححه وخرج آياته عبد اللطيف عبد الرحمن.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Muka koma a shafi na
Mm.
211, 211,
Haka. 11. Na'am.
yake cewa ya yi zance akan iyaye mata yadda suke da rauni, akan haka ba su yi mai Allah bai dora musu wannan nauyin nan na sunannakinsa da khilafancin Allah ba.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Dai wannan zancen
Mm.
sai aka masa tambaya, fa in qulta idza kana haddun unuthiyati fi ad-da'fi ala ma dhakartum, fa kayfa yasihhu li sayyidatina Fatimata Zahra radiyallahu anha an tatahammal quwwata a'ba'i al-khilafa al-ilahiyya?
Mm. Mm.
Idan mace haka take da rauni, to ya aka yi maulatina sayyidatina Fatima radiyallahu anha ta yi ta me ta doki nauyin wannan khilafancin Allah subhanahu wa ta'ala?
Mm. Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am wa ta'ala. Na'am.
Sai Shehu ya ce qulna aljawabu, jawabi aljawabu an hadha i'lam anna fi ruhiha, ka sani a cikin ran sayyida, quwwatan laysat ka quwwatin nisa.
Mm. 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 Na'am.
Abin da yake nufi da kuwa nan kamala,
Eh. Mm. Na'am, na'am.
ba kamar sauran kamalan sauran matattaki ba ne.
Eh, sauran kamala. Na'am, haka ne.
Thumma inna jasadaha radiyallahu anha takawwana an istimdadil janna, yani jikin saida ba kamar sauran jikin mai mata ba ne, saboda ita jikinta asalin shi aljanna ne.
Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am.
A cikin aljanna kuma ba komi she kamala.
Mm. Sai kamala, haka.
To abin da ya fito cikin aljanna shi ma kamala ne.
Mm. Shi ma kamala yake da shi. Mm.
Wal jannatu kulluha fi ghayatil quwwa, Li'annaha daru tajalli lil haqqi subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Yace aljanna ita ce gida ne na tajallin nan na Allah subhanahu wa ta'ala. Faquwaha jalla jalaluhu bi quwwatihi al-kamila. Yace abin nan kamalin da ke cikin sayyida ko kamalin da ke cikin aljanna a cikin tajallin ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanne yake cikakka. Fa kullu shay'in minha fi ghayatil quwwa wal matana, dukkan abin da ke cikin mai aljanna yana da mai karhi, wa thubuti litajalliyat al ilahiyya, da tabbata na mai na tajallin nan na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana jasaduha radiyallahu anha min hunak, jikin saida mai a cikin aljanna ne. La'anna nutfataha takawwanat an tufahatin min aljanna, saboda me akwanyon saida ina me aka fito da shi a cikin mai wannan apple a cikin mai aljanna.
A cikin aljanna, na'am.
Ya ce akan haka ya zama na saida a cikin ranta akwai wannan kamala da za ta yi mai ta ɗauki nauyin khilafan nan na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ya ce abin da yake kuwa ma laysa lin nisa fi nasib, mata ba su da rabo a wannan makami.
Haka ne.
Fa bidhalika tahammalat a'ba al khilafa al ilahiyya, akan haka ne mai tayya ta doki nauyin wannan khilafanci mai na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai da gaske.
Ka san wannan ya zaka siffata wannan mace?
Lallai Ƙwarai da gaske. Lallai macen da take da wannan daraja.
Daraja hatta na mai tari tayya ta doki nauyin khilafancin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Allah, da yawan mutane ba san wannan haƙiƙa ba.
Lallai gaskiya, lallai mutane lallai ba su san wannan ba. Haka ne.
Idan muka koma a shafi na 200, kaga nan mun tabbatar, shehu ya tabbatar cewa sai da ta mai ta ɗauki nauyin nan, ta aza nauyin nan mai na khilafanci mai na Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka koma shafi na 200 da naji 22, shi ma shehu in ne yake wannan zance, aka mai tambaya a wannan aya, wa iz qalatil mala'ika, yani hal aka zo ana mai tambaya Fatima da Ummul Mu'minin Aisha wa yafi wani? Yayi zance ya kawo ruwayo, ya ce dukkan wayannan ruwaya a wurinsa, a bayanin da yayi, ya ce duka suna karo da juna. Wani ruwayan muna fahimtar cewa Nana Aisha Ummul Mu'minin ta fi Saida, wani ruwayan Saida ta fi ta.
Ta fi ta.
Amma idan muka koma cikin ruwaya da muka karanta, babu shakka hatta cikin ruwaya ma na Saida Fatima ta fi Saida Aisha.
Haka ne.
Me yasa? Saboda gashi karara manzon Allah ya ce yaddan Fatima yaddan Allah ne.
Yaddan Allah ne, ƙwarai da gaske.
Bainama ba wanda zai ce yaddan Ummul Mu'minin Aisha yaddan Allah ne, ba wanda zai wannan magana.
Haka ne lallai.
Akan haka ka gama wanne ke yaddanta yaddan Allah,
Kuma fushinta fushin Allah.
Fushin Ai ba zai yi ba hada su.
Kaga lallai Haka ne, ƙwarai da
Amma mu doki batun da Maulana Sheikh Ahmad Tijjani yayi nan, ya ce saboda su ba mutanen ruwaya ba ne, yan sayarwa suluku ne, nasu kashfi ne da abin nan.
Haka ne,
Ya ce muka bar yan ruwaya abin da suke fada kenan, mu bar musu shugulin su. Ya ce وقد تعارضت الأقوال العلماء في التفضيل بين فاطمة وعائشة. كل طائفة مالت إلى تفضيل إحداهن محتجين بهذين الحديثين. يا رويت رواية قدابي يا maganganun sun yi karo da juna. Wani sun ce Fatima ta fi Aisha, wani suka ce Aisha ta fi Fatima. Kowa dai yana kafa hujja da ruwaya. Ya ce wa qad qala Maliku, Imam Malik mai ya ce, amma ana, ni Maliku, fala ufaddila ahadan ala bid'ati sallallahu alaihi wa alihi. Ya ce ban fifita wani akan me yanki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Wato wannan Imam Malik.
Imam Malik ya faɗi wannan zance, bai fifita wani halitta akan Sayyida Zahra salamullahi alaihi.
Ka san mu musamman mu yankin mu nan, kaga masaba Malikiya da ita ce aka ɗora aka.
Ya ce bai fifita wani halitta akan Sayyida salamullahi alaihi.
Haka ne, ƙwarai da gaske. Kaga shugaban masabar baki ɗaya ma
kenan. Mazancen da ba lokaci da akwai zancen da Malik yake yi kan sharifai ajib wa gharib.
Haka ne wannan. Sannan malam, zan so dan yi tambaya musamman masu kallon mu.
Da yake ka san musamman ɗariƙar Tijjaniya da ya kasance ita ma tana da ƙarfi a wurinmu.
Na'am.
To wannan Shehu Ahmad ɗin shine dai wannan Shehu Ahmad Tijjani?
Shine Ahmad Tijjani.
Yawa.
Mai tarikan Tijjaniya.
Mai tariƙar Tijjani.
Shine Shine wannan littafin shi Jawahirul Ma'ani.
To alhamdulillah. To kaga yau na'am, ka gani lallai masu kallon mu sai ya ƙara tabbatar da wannan kenan.
Eh, in Shehu yake cewa ma'a kauni jama'atin min al'arifina ajma'u min tariqil kashfi la min tariqis sam'i ala anna Fatima adrakat min ba'di abiha martabat al-qutbaniyyah al-uzma.
Ƙwarai da gaske.
Yace sashi, ya ce wasu jama'a a cikin arifai sun yi tarayya, sun dace akan me? Akan tarikin nan na mukashafa, kwarinyewa na hakika da aka musu, ba na ruwaya ba, cewa Fatima ta yi idirakin, ta kai martaba na kutubaniya kuma uzma bayan ma'aifinta salawatullahi wa salamu alaihi. Ya ce idan ko sai da Fatima ta kai wannan daraja, wa haithu kana al'amru hakaza fala nisbata baina Fatima wa Aisha. Idan Fatima ta kai wannan martaba na kutubaniya, ba nisba tsakaninta da Aisha.
Ƙwarai da gaske.
Hal inda ya zo yake cewa saboda kanancin lokaci, nan kuma ya zance cewa saboda me yasa Fatima ta kai wannan daraja, saboda asalin akoyinta da aka haife ta da shi daga aljanna ne. Yace falidhalika adrakatul qutbaniya. Wane ne kutub? Sai Shehu ya ce wal kutubu sayyidul wujud. Shi wannan kutub shine shugaban samuwa fa, bai ce samuwa baki ɗaya. Fi kulli asrin, a cikin kowane zamani. Ashe lokacin bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akan wannan zancen Shehu, wane ne shugaban samuwa?
Ƙwarai da gaske.
Ita ce.
Ƙwarai haka.
Ita ce shugaban samuwa. Sai ce illa ma kana min mafatihul kunuz. Wannan wani makami ne. Saboda kanancin lokaci da na tabbatar da masu kallon mu wannan makami mafatihul kunuz a imma ne.
Na'am, haka ne.
Wannan kuma ina muka samu wannan bayanin a cikin zantuttuka mai Ibn al-Arabi. Saboda lokacin da na karanta wannan zance na rasa mai Shehu Maulana Ahmad Tijjani ke nufi, sai da na koma cikin littattafai Ibn Arabi, abin da suke nufi da mafatihul kunuz, don Ibn al-Arabi ya kasa wannan makami, makamin mafatihul kunuz, zuwa gida biyar. Da ya zo yana bayanin gida na uku, ya kasa shi kuma zuwa gida uku. Farkon wanda ya fara zance a kan shi yake da wannan makami shine Amirul Mu'minin salamullahi alaihi.
Na'am, haka ne.
To Shehu ya zance ya ce فكانت بذلك حوراء، وبذلك وصلت مرتبة العليا بين يدي الحق سبحانه وتعالى التي ليس فوقها إلا النبوة. Yace wannan makamin da sai da ta kai, ba wani makami a samansa sai manzanci kawai, sai annabta. Yace wa Aisha wa ghairuha la matma'a lahunna fi hadha. Aslan ba su kwadayin ma su kai nan, saboda ba ma sha'anin su ba ne.
Ƙwarai da gaske, ba fagen su Haka ne.
ba fagen su ba ne. Yace fa bana laka hina zin annaha afdal min jami'in nisa'il fadila. Yace anan ya bayyana maka cewa sai da ta fi dukkan mata masu falala.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
To kaga nan Shehu ya tabbata cewa sai da Zahra ta kai martaban nan na kutubaniya.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
To wane ne kutub? In muka zo cikin shafi na 205.
Na'am, duk dai a cikin shi.
A cikin Jawahirul Ma'ani. Inda Shehu yake bayani tambayoyin da ake masa, yake bayanin batun isma na manzannai. Ya ce thumma lina'lam anna man tajalla Allah lahu bisirri al-masun wal ghaib al-maknun usima min al-ma'asi bi kulli wajhin. Wannan sirrul masuni da sai ke magana da shi nan shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A wani lokaci za mu yi zancen sa.
Haka ne.
Ya ce duk wannan Allah ya masa tajalli, in ya ga wannan a wannan tajalli, yani Allah ya tajalli a cikin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya yi idrakin wani martaba na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, to ubangijin Allah mai ya kiyaye shi gabarin laifi.
Kiyaye shi gabarin ba wani batun laifi.
An kiyaye shi. Na'am, na'am, na'am.
Wa bi kulli i'tibarin fala tata'atta minhu al-ma'siya allati hiya mukhalafat amri Allah ta'ala sarihan. Yace aslan ba wani batun yayi laifi wannan ya kai wannan makami. Yace wa fi dhimnihim, wanda suka kai wannan makamin, al-aqtabu, kutubai. Kuma sai da wanne kutubin yinta uzuma ne fa.
Uzuma ne ƙwarai da gaske, kamar yadda ya faɗa a can ba.
To ba ta laifi.
Na'am, na'am, na'am.
Ko ka tambi shehu, me yasa annabi bai ce kutubai ba su laifi ba? Ya ce ka ji jawabi: walam yusarrih bihim fi qawlihi haythu qala la ismata illa li nabiyyi. Yace bai ce me kutubai ba su laifi ba a cikin zancen da ya ce ba me ba wanda ke da isma sai ba annabi. Yace me yasa manzon Allah bai ce wal aqtabu ba aw walil qutub? Yace faqad satara al aqtaba hunaka min kaunihim la tu'raf maratibuhum. Yace manzon Allah ya ɓoye su saboda ba san me martaban su ba.
Haka ne.
وما أخبر الله الخلق بما أعني بمرتبة الأقطاب. Yace Allah bai ba mutane labarin martaban me wayannan me aqtabun ba, bai bayyana musu me martaban wayannan mutane ba.
Martabansu ba, na'am.
Hal inna yake mazance yake cewa lidhalika lam yusarri bi ismati ahliha. Saboda haka tunda dai Allah bai ba mutane labarin su ba, sai sa ma'aiki ma me bai ce ma mutane cewa me su aktabun ma'asumai ba ne. Lakin sirral masun mani'un liman zaqahu an ya'si Allah hatta tarfata ayn. Yace amma kaga wannan sirri da yake ɓoye, na ce muku wa yake nufi da wannan sirrul masun? Ma yake sallallahu alaihi wasallam. Wanne ɗandani wannan makami, ya ce ba zai saba ma Allah ba kyaftawa da gani.
Na'am. Haka ne.
To maulana, a nan ya tabbata sai da ma'asumiya ce ko ba ma'asum?
Lallai.
Ismanta ma ba Uzuma ne.
Uzuma. Na'am, ƙwarai da gaske. Kai, kai, kai.
To wannan zancen Maulana Sheikh Ahmad Tijjani kenan.
Na'am.
Ba lokaci ma.
Lallai. Ai.
To ina ji zancen da za mu yi gaba da za mu shiga, me ya faru bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Haka ne, ƙwarai da
Yani mu yi ƙoƙari dai mu yi zance saboda abin da al'umma suke son su fahimci kenan.
Haka ne, haka ne.
Malam, babu shakka cewa bayan rasuwan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai da ta zo wurin khalifa ta ce a ba ta gadon ma'aifinta. Za ka ce mata me? Ba ta gado. Saboda dukkan abin da ma'aiki ko manzo ya bari, dukkan abin da ba annabi ya bari sadaka ne, ba wanda zai gaje shi.
Wato dukkanin abin da annabawa suka bari
sadaka ne kawai, ba mai gadon su.
Na'am. Wato abin da aka ce wa saida kenan.
Aka gaya mata kenan.
To.
To in muka koma cikin Tarihul Khamis, ya tabbatar da wannan lamari, kaka ce kawai muna fada ne.
Haka ne. Eh, haka ne. Lallai
Tarihul Khamis, mujalladi na 3, bugu na Darul Kutubul Ilmiya. In ka zo a cikin shafi na 107, yake cewa na Abi Huraira qala ja'at Fatima ila Abi Bakar faqalat man yarithuka? Ta zo ta ce ma Abubakar, wake gadonka? Faqala ahli wa wildi, alayena da ‘'ya'yana. Faqalat mali la arithu abi, me yasa ni ba zan gaji ma'aifina ba?
Ma'aifina ba, na'am.
Sai ya ce mata wala faqala Abubakar sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi yaqul la nurath aw la nuwarrith. Ya ce manzon Allah ya ce ba gadonsa, dukkan abin da ya bari ba gadonsa. Bayan aka kuma ya rawaito ruwaya Ummul Mu'minin Aisha ta ce anna Fatima sa'alat Ababakar ba'da wafati Rasulillah mirathaha min tarkati Rasulillah min Khaybar wa Fadak wa sadaqa bil Madina, faqala Abubakar inna Rasulullah qala la nurath ma taraknahu sadaqa. Ta zo ta ce gado na, aka ce mata baki gado, abin da ubanki ya bari menene? Sadaka ne. Saboda shi ba batun gado.
Ba batun gado.
A wannan a cikin Tarihul Khamis kenan, fi ahwali anfusil nafis. Haka muka koma cikin Tarihi Yaqubi, shi ma ya tabbatar da wannan zance.
Haka.
Shi ma cikin Tarihi Yaqubi, juzi'i na 2. Juzi'i na 2, shafi na 80 da Yake cewa a ƙarƙashin wannan take ayyamin Abubakar, ya ce wa atatu Fatima ibnat Rasulillah tatlub mirathaha min abiha, faqala laha qala Rasulullah inna ma'shar al-anbiya la nurath ma taraknahu sadaqa. Ta zo ta ce gado na da mahaifina ya bari. Aka ce a'a, baki gado, mahaifinki ya ce dukkan abin da ya bari sadaka ne.
Sadaka ne.
Haka wa yau har wa yau muka koma cikin Sahihul Bukhari, juz'i na 2, shafi na 638. Shi ma ya rawaito wannan ruwaya. Ya ce anna Fatimata alaiha salam, طبعا Bukhari shi ke cewa alaiha salam, ba ni na fada ba. Ibnat Rasulillah salat Ababakar Siddiq ba da wafati Rasulillah an yaqsima laha mirathaha. Ta ce a raba min gadon ma'aifina da abinda ma'aiki ya bari. Faƙala laha Abubakar, sai Abubakar ya ce inna Rasulallah qala la nurath ma taraknahu sadaqa. Ba gadon ma'aiki, dukkan abin da ya bari sadaka ne.
Sadaka ne, na'am.
Fa ghadibat Fatima, sai ta yi hushi. Fa hajarat Abubakar, shi mai ta kaure ma Abubakar. Falam tazal muhajiratahu hatta tuwaffiyat, bata guje ba akan wannan hali, ta guje ma Abubakar, ba ta magana da shi, ta kaure masa hatta duniya.
Hatta bar duniya kenan.
To kuma gashi mun karanta cewa duk wannan Fatima ta yi hushi da shi,
Lallai.
Allah ya yi hushi da shi.
Haka ne.
Wani ba mu muka fada ba.
Lallai ga suna.
Ga suna.
Hadisai ne littafin malamin.
To.
To Allah shiga wata malam da yake da muna dai ta wada ƙarancin lokaci haka ne, za a yi mana afuwa haka, za mu dan tafi hutu haka, bayan ɗan minti 1 haka ko 2 za mu dawo.